A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan kisar Saif al-Islam Muammar Gaddafi, wato ɗa ga tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa tare da kashe shi a shekara ta 2021. Sai ku ji irin yadda yanzu a halin da ake ciki dai an tabbatar da cewa wasu 'yan tada wasu mutane ne mutum huɗu suka je har gidan gonarsa, inda suka buɗe masa wuta suka kashe shi har lahira. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu bayanai, musamman ma kama cikin irin wannan faifan bidiyon da za mu sako muku cikakkun su. Za dai ku ji irin wasu kalamai waɗanda wasu ke tunanin cewa waɗannan kalamai da Saif al-Islam, ɗaga tsohon shugaban ƙasar Muammar Gaddafi, ya yi su ne dai kalaman da suka janyo a kashe shi, duk da dama tun asali ya kasance mutum ne wanda kwata-kwata baya tsoro. A cikin kalaman nasa za ku ji irin yadda yake bayyanawa kan cewa a shirye suke domin su kare ƙasar ta Libya, kuma kazalika a shirye suke su ba da rayuwarsu akan ƙasar Libya, inda wasu ke ganin cewa wannan kalaman nashi ne kamar suka fara yi wa Turawan Yamma tsauri, saboda gani suke fa kada ya gaji ubansa, duk da dama ana tunanin cewa Saif zai mafi ubansa, wato Muammar Gaddafi, zafi. Masu sauraro, ku dai kawai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma wasu bayanan sirri da muka samu a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bayanai dai da suke ƙara fitowa kan mummunar kisan da aka yi wa wato Saif al-Islam, ɗaga tsohon shugaban ƙasar na Libya. An dai tabbatar da cewa wasu mutum huɗu ne dai inda suka garzaya zuwa cikin gidan gonansa, inda wasu ma suka bayyana kan cewa a lokacin yana ɗauke da azumi a bakinsa, da dai suka buɗe masa wuta suka kashe shi nan take. Yan bindigar sun kashe Saif al-Islam Gaddafi a ƙasar ta Libya. Rahotanni daga ƙasar Libya sun ce wasu mutane da ba iya tantancewa ba su suka hallaka ɗan tsohon shugaban ƙasar Saif al-Islam bayan sun buɗe masa wuta a yammacin ƙasar. Wasu rahotanni kuma da muke ƙara samu, an tabbatar da cewa mutum huɗu ne dai suka shiga cikin gidan na gonansa suka buɗe masa wuta. Lauyansa wadda kira da suna Khalid Al-Zayid shine dai tabbatar da kisan ga manema labarai a ranar Talata, duk da yake babu cikakken bayani akan dalilin da suka haddasa aka masa wannan mummunar kisan a ranar Talatan da ya yi wannan bayani. Wato lauyansa Khalid Al-Zayid ya dai bayyana kan cewa an kashe shi, amma bai bayyana dalilan da ya sa aka yi kisan ba, inda dai wasu na ganin cewa ai dalilan bare rasa nasaba da Turawa Yamma ba, duba da irin yadda Saif yake ci gaba da samun farin jini a cikin ƙasar, kuma wanda tabbas idan aka sake zaɓe ba abin da zai hana Saif al-Islam cinye zaɓen shugabancin ƙasar ta Libya, wanda su kuma suna tsoro domin ana ganin cewa zai iya mafin mahaifinsa zafi gurin ganin taimakawa al'umma da kuma gurin kare daular Larabawa da kuma daular Musulunci. Su kuma Turawan Yamman nan kwata-kwata ba sa buƙatar hakan. Idan za ku yi tunawa da tsohon shugaban ƙasar Libya, wato Muammar Gaddafi, wanda aka kashe a shekara ta 2021, hatta su karan kansu 'yan Libya sun shiga cikin tashin hankali da mawuyacin hali a halin da suke ciki a yanzu, wanda a da an yaudare su, aka tusa musu ƙiyayya na Muammar Gaddafi. Sai bayan an kashe Muammar Gaddafi suka gane a cewa a sai shine dai asalin shugaba da yake ƙaunar su kuma yake buƙatar ci gaban su. To yanzu a halin da ake ciki, Turawa suna tsoron kada Saif al-Islam ya samu nasarar ɗarewa kan karagar mulkin shugabancin ƙasar Libya, saboda sun san cewa zai mafi uban nasa tsauri. Kuma sannan yanzu masu sauraro, idan kuka yi duba da irin abubuwan da suke wakana a yanzu, duk wani shugaba da baya goyon bayan Turawan nan, to fa tabbas burin su su ga ya za su ga san kau da shi. Duk wata ƙasa da Turawan nan suke buƙatar a yi musu abu, shugaban yana kauce musu, to matuƙar shugaban in bai tsaya da kafafunsa ba, burin sa ga ya za a yi su kau da shi. Wanda wasu suna ganin cewa wannan suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka kauda Saif al-Islam, domin shi ba da ƙarfi zai ƙwace mulki a Libya ba, a'a, saboda tarin farin jininsa, kusan kullum farin jininsa ƙara ƙaruwa yake, wanda hakan kuma yana tsoratar da su. Wanda ba manta ba, a baya an ɗage zaɓen da za a gudanar a Libya, wanda har kawo yanzu sun gaza sanya ranar da za a sake zaɓe. Ga sharan kashe Saif al-Islam. Dan tsohon shugaban ya kwashe shekaru yana zama a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa kafin lokacin da aka kama shi aka tsare, kuma lokacin da ya kuɓuta zuwa lokacin da ya nemi tsayawa takarar shugabancin ƙasa a Libya, wato a lokacin da ya kuɓuta bayan da aka kama shi. Duk da yake ba shi da wani mukami na gwamnati, ya kasance ana kallon sa a matsayin mai ƙarfin faɗa aji a.
A faɗin ƙasar ta Libya, a ƙasar da mahaifinsa ya kwashe shekaru sama da 40 yana jagoranci. Makamanta Muhammad Gaddafi ya ɗiba aƙalla sama da shekaru kusan 40 yana mulkar ƙasar ta Libya. To, Saif al-Islam bayan an kashe mahaifinsa ya zama mutum mai ƙarfin faɗa a ji, kuma yana da tarin magoya baya, sannan yana da farin jini sosai, duk da bai da wata mukami a gwamnati. Kun ga iya wannan ya kai ya tsorata Turawa. Saif al-Islam ya ba da gudunmawa wajen tsara manufofi masu girma da kuma harkokin diflomasiyar ƙasar Libya, yayin da ya kuma jagorantar tattaunawar watsi da shirin nukiliyar Libya da biyan diyya ga iyalan mutanen da suka mutu a haɗarin jirgin Pan Am da ya faɗi a Lockerbie, Scotland a shekara ta 1988. A ƙoƙarinsa na sauya makomar Libya wadda duniya ta juya wa baya, Saif al-Islam ya rungumi tattaunawa da ƙasashen yammacin duniya da kuma gabatar da kansa a matsayin ɗan neman sauyi, tare da gabatar da buƙatar sauya kundin tsarin mulkin Libya da kuma kare haƙƙin bil'adama cikin ƙasar Libya. Marigayin ya yi karatu ne a cibiyar tattalin arziki ta London, kuma ya samu karɓuwa a wurin gwamnatocin ƙasashen yamma. Amma lokacin da aka ƙaddamar da juyin juya hali domin kawar da mahaifinsa a shekara ta 2011, sai ya jagoranci kafa wata runduna ta ƙabilanci domin dirar mikiya akan masu yi wa mahaifinsa bore da ya bayyana su a matsayin ɓeraye. Bayan da masu zanga-zanga suka ƙwace birnin Tripoli, Saif al-Islam ya nemi mafaka a jamhuriyar Nijar, yayin da ɓangaren Abubakar Sadiq na 'yan tawayen ƙasar suka kama shi, inda suka kai shi suka tsare a birnin Zintan. Marigayin ya kwashe shekaru 6 yana tsare a can yankin birnin Zintan, yayin da daga bisani aka masa shari'a tare da yanke masa hukuncin kisa a Tripoli. Saif ya kwashe shekaru yana tsare a ƙarƙashin ƙasa, wato Saif ya kwashe shekaru yana tsare a ƙarƙashin ƙasa kafin sakinsa a shekara ta 2017 a ƙarƙashin shirin Amnesty. A shekara ta 2021, Saif ya gabatar da takardunsa na neman tsayawa takarar shugabancin ƙasar Libya, amma aka soke takarar tasa saboda rawar da ya taka a rikicin shekara ta 2015, wanda sun tabbatar da cewa idan bai soke takarar nashi ba, babu makawa Saif zai iya samun nasarar harewa kan karagar shugabancin ƙasar ta Libya, wanda su kuma kwata-kwata ba sa ƙaunar ganin Saif ya dawo, ba sa ƙaunar ganin Saif ya mulki ƙasar ta Libya, saboda suna tsoron idan Saif ya mulki ƙasar Libya, ganin suke fa kamar mahaifinsa ne ya dawo. Wanda hakan ya sa a yanzu Saif ɗin ya ƙara matuƙar farin jini a ƙasar ta Libya, inda matasa da mata da yara kowa ke son sa, saboda irin kalamai, kusan kalamansa iri ɗaya ne da na mahaifinsa, duk da ya ɗan sha bambancin ra'ayi da na babansa. Amma wasu suna tsoron Saif ɗin domin gani suke fa abubuwan da zai yi sai ma ya fi abubuwan da mahaifinsa yi, shi yasa suke ganin cewa kamar kashe shin shine mafi a'ala. A yanzu da tabbatar da cewa mutum huɗu ne suka shiga cikin gidan gonarsa, inda suka buɗe masa wuta suka kashe shi nan take haɗi zuwa barzahu. Wanda a halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin 'yan Libya ne dai suke cikin jimami da wannan kisa, wanda aka bayyana an yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci tanadar a can ƙasar ta Libya, yayin da wasu da dama daga cikin 'ya'yan marigayi, wanda yanzu aka 'ya'yan sun rage su huɗu, wanda wasu daga ciki 'ya'yan marigayin Muhammad Gaddafi wanda suka jima ba shigo Libya ba, dukansu sun samu halartar zuwa jana'izar dan uwan nasu, wato Saif al-Islam, wanda shine ya kasance ɗa na biyu ga tsohon shugaban ƙasar Libya marigayi Muhammad Gaddafi. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan Saif al-Islam, Allah ya gafarta masa.